Zai yi ba jakar uba. Kai tabbi, na rantse da Allah ba zai yi ba. Tab daga in shiga makwabta in je in fito in dawo sai a sace mun kuɗi, na rantse da Allah ba zai yi ba. Zaki da ki same ni Barau ne uwa barayi. Kuɗi masu shegen wahala tsadar 5,000. Tab dijan. Ke barai ne barauniya, wai salamu alaikum. Ba ni kuɗi ne da ka satan mun. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na nace miki.
Kuɗi kuma Umma, wani kuɗi?
Oh, don uban ki tambaya ta maki wannan kuɗi? Eh? Ki ba ni kuɗi na nace.
Haba Umma, na taɓa miki sata ne? Wallahi bayan na ɗauka ba.
Iye kai, har kina da bakin ma ina faɗa kina faɗa dan ki samu na lallaba ki? Ba za ki bani kuɗi na ba? Ba za bani kuɗi na. Bani kuɗi na. Wallahi ba ni ba. Bani kuɗi na. Kuɗi na. Kuɗi. Wa alaikum salam. Ilaliya.
Aiki ake ta yi ne haka?
Sannu da zuwa, wuta nake hura, wutar damuna ta ki ta kama wallahi. Ai in ga miki dillaliya, daman yanzu ne nake shirin kunna wuta in zo in same ki.
Lafiya?
Ina kwa lafiya, wannan annobar yarinya ta yashe ni tas in ga miki a gidan nan.
Wace ce kuma me aka yashe miki?
Dillaliya kenan, ana miki maganar annoba kina maganar me aka yashe? To wannan yar baban ita ce annoba kaf a ganin, ta yashe ni tas, har ₦5,000 ta kwashe mu. Ko kwandala bata bar mun ba wallahi tallahi in ga miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biri yayi kama da mutum. Na ganta a ƙofar gida a zaune tsimi tsimi tana kuka, ashe abin da ya faru kenan.
Munafuka, borin kunya, kin san me? Ai yanzu zuwa zan yi in gama girkin nan. Ke ina gama zan bar shi. Mu je ki raka ni gurin boka a kulle mata ciki. Dole sai ta bada kuɗin ko bata ƙaunar Allah ne ya halice ta.
Yanzu kin san ya za a yi? Yanzu fitowa ta zuwa na kenan, zan je gidan Hajiya Gambo. Akwai kuɗin atamfan da ta karɓa, bata ban kuɗin ba, shine zan je an shi kuɗin. To yanzu ki tashi ki shirya, zan je an so kuɗin. Ina an sowa sai mu tafi wurin kuɗin nan. Ai ba zama.
Dan Allah kar ki daɗe.
Ba zan daɗe ba. Yanzu yanzu zan dawo.
Idan aka bar kuɗin nan suka ja lokaci ba lalle maganin ya aiki ba.
Ai babu zancen barin kuɗi. Ina zancen barin kuɗi a nan? Ke dai ki tashi ki shirya, yanzu yanzu zan je in dawo.
5,000, 5,000 dillaliya, 5,000, 5,000 nan zamanin 5,000. Wannan ya bata da imani. Wannan aiki marasa imani ne wallahi. Dillaliya je ki dani na fasa ma kunna wutar wallahi, je ki. Je ki ki dawo dillaliya.
Tashi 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 ki shirya, bari.
To dan Allah kar ki daɗe ba.
Yanzu yanzu.
Yau za ta ci kwal ubanta, na rantse sai an kulle cikin na sai ki fito da kuɗin, na rantse. Ba taushe ba imani, ni ma haka ni ma zan rama ku.
Zai fi miki kyau ki fito mata da kuɗinta da kika ɗauka. In ba haka ba an jima kaɗan tana shirin zuwa wurin malami a ja kulle miki ciki, kuma in aka kulle miki ciki mutuwa zaki tsaf.
A wai ke ma kin yarda cewa na ɗaukan mata kuɗin?
To wa ya ɗauka? Ki taimaki kanki da kanki cikin ruwan sanyi ki fito mata da kuɗinta. Abu mafi sauƙi kenan. In ba haka ba in ta je wurin malamin aka kulle miki ciki mutuwa zaki. Ki tafi inda mahaifiyarki ta tafi. Idan kika ji shawara ta kiya iya fito mata da kuɗinta, in baki ji shawara ta ba an jima kaɗan za je hakan kabarinki. Shawara ce. Taimakon ki ne. In kin yadda to, in baki yadda ba kuma shikenan. Abin da ya sha muku ni kuma tafiya ta.
Yar baba. Da gan kina sai rusa kuka kike tai?
Gaskiya zaman ƙuncin rayuwar da nake a gidanmu ya fara isa ta, saboda zuciyata ta fara saƙa mun kawai in gudu in bar gidan.
Subhanallahi. Me yasa kike faɗan haka?
Saboda Umma ta kala min sharrin satan kuɗinta ₦5,000.
Satar kuɗi kuma?
Sosai ma, dalilin haka yasa na sha dukan tsiya a gurinta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kice ba dan Umma ta aike ni ba tarwa zan yi ana ta dukanki. Domin gane da kika mun, wai da kika ce akai gurin caji.
Ita zan kai miki.
Tab, lalle Allah ya rufa min asiri. Ai da kin kawo min wayan nan Umma ta ganta shikenan ban da wata mafita. Da cewa za ta yi kuɗin da na sata ne na siya.
Kin ga dan halak. Tunda na karɓo wayan da gurin caji yake ta kira, wannan kiran na shida kenan. Karɓi ku je ku yi magana.
Wannan musiba da mai kama. Ita ma dillaliya ta zo ta sami ni ringidi ringidi kamar gaske daga cewa za ta je ta hadda azalzala ta bai maza maza in shirya. Hayo har kwana biyu ba ita babu labarin ta ₦5,000 a nan take kai gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma, lafiya tun daga waje nake ta jin kurereton ki sai masifa kike yi, me yake faruwa?
Ai ke dai ki bari kawai. Yarinyar nan ce matsiyaciya, yar matsiyaciya, jikar matsiyata, ta sata muku ₦5,000 wallahi tallahi.
Amma Umma zai wuce wannan tsinanniyar yarinya ne, ita za ta kwashe maki kuɗin ki.
Ke ma wani ƙara tunzura mutum kike, to dawa ɗaukan ba ita ba.
Ta riga ta sha a nonon uwarta, shi yasa gashi na har yanzu yana bibiyar ta.
Ko shakka babu, ai wannan abun ba a ƙasa ta ɗiba ba gado ta yi, kin sako ba a rabuwa da gado. He mu dai mutuwa ta raba.
To gaskiya Umma ya kamata a ɗauki mummunan mataki akan wannan yarinya. In ba haka ba wata rana idan ta rasa abin da za ta sata, kayan mu za ta dinga kwasa tana zuwa tana saidawa.
Ai ƙyale ta kawai. Ke ma kin san wannan abun ba wai barin sa zan ba, ke ma kin san da sare ba biki san da ba. Sai da wanda ya gaya miki halina. Ke dai kawai je ki ci abinci ki cire kayan ki. 5,000. 5,000 a wannan zamanin.
Kaga, mu dakata. Ni kawai mu koma gida ba sai mun je wajen bokan nan ba.
Ban gane mu dakata ba, mun bar gari ya gari mun zo tsakiyar gari mun kusa ƙarasawa wajensa, kuma abubuwan duk da ya ce mu nemo gashi mun nemo, ki ce wai mu dakata kan mu ƙarasa gun shi. To idan mun dakata, gaya mun wacce mafita kike da ita da za mu iya samu mu kauda wannan anatan mu aure, ya zami?
Ka san menene yasa na gaya maka haka? Ina ji a jikina ne. Ko da mun kai mishi wannan kasan shi bokan ba zai yi tasiri akan wannan mutumin ba. Ka san shi kullun addu'a, kullun addu'a. To gaskiya gaskiya ba mai tasiri ba. Ka san kuma abin da kake kokonto a kai ba zai yi aiki ba ko da mun je wajen bokan.
Banda abinki, asiri ya yi aiki akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ga wani mutum ki ce wai yana addu'a bayan cewa duk abubuwan nan kuma bokan nan aikinsa kamar yankan wuka, na gaya miki ya yi wa mutane wasu ma wanda bai sani ba, ballantana da ni muna gaisuwar mutunci da shi, aikin shi zai yi, mu je na gaya miki.
Kai masoyi, ka dakata, ba haka ba ne, ka gane? Ina gani kawai mu koma gida, akwai shawaran da za mu ƙara zama mu yi a kai.
To amma ni misali ba wai mu koma ba, idan mun koma kina da tabbacin mafitar da zaki kawo hanya ce da zan same ki a cikin ruwan sanyi?
Kai dai kar ka damu mana, ba dai na gaya maka ba, ka damu tunda na ce maka akwai mafita, akwai mafita.
A na san duk lokacin da kika ce akwai mafita labarin mai kyau ne, mu je kawai.
To ko kai fa.
Mu koma.
Ka gani, kaga abin da nake gaya ma. Shawarar ka ai ta yi aiki. Yanda ka ba da shawara kaga yanda sana'a yanda abubuwa suke ta tafiya.
A to alhamdulillah, kaga shi yasa nake ce maka kama sana'a tun farko. Matsalan da ka gaya mini insha Allah ba za a sake samun ta ba tsakanin ka kai da matar.
Insha Allah, insha Allah. Wannan abu yayi daɗi sosai.
Haka ne wannan.
Wannan abu yayi daɗi sosai. Alhamdulillah muna cikin godiyar Allah.
Ya.
Ah.
Wannan mutumin ne.
Eh, sannu, ya ne?
Abokina, ni kan bari mu wuce.
To shikenan.
Allah sai muna sake shigowa.
Shikenan. Amma da ka tsaya na dan kunsa dan Allah ka tsaya.
Ba komai, ba komai, na gode. Allah na gode, Allah ƙara buɗe kasuwa.
To shikenan. To nagode, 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 sai mun haɗu. Yaya? Ya na ganka yau ɗin ma dai duk a cikin yanayi na yanayin yayi wani iri, yaya?
Dole fa ka ganni a cikin wannan yanayin. Ai in baka saki wannan tsinanniyar matar taka ba, ba za ka taɓa gani na a cikin farin ciki ba. Matar taka da duk inda wani ɗan bori yake ko bokan da ya shahara sai ta leƙa wajen. Ko ina yawo take, duk inda ta ji boka sai ta sai da abu ta je ta kai kuɗi.
To a tsaya. Kai yanzu ka ganta sanda ta je gurin ɗan borin ko gurin boka?
A ni ban ganta ba.
To wanda ya gaya ma shi ya ganta a gidan ɗan borin ko a gidan boka?
A bai ganta ba, ai labarin duniya baya buya.
Zato zunubi ne. Zato zunubi ne. Ku ji tsoron Allah. Duk abin da baka gani ba ya zama zato, shi kuma zato zunubi ne.
Kai fa yayi da an kawo laifin matan nan daga hadisi sai aya, ko ka ce zato, ko ka ce kazafi, ko ka ce yarfe. Kullum da ya ka kare ta, ka sake ta dai ba ka iya ba.
Ka ji tsoron Allah. Fal yaqul khairan aw yasmut. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, haka manzon Allah ya ce.
Ba ka taɓa yadda ba, ko me za a faɗa akan matan nan sai ka ce jita jita.
Ni ina gaya ma abin da Allah ya ce.
Sai ka ce aya.
Ina gaya ma abin da Allah ya ce. Duk me ya yaɗa jita jita, wutar Allah cin shi za ta yi.
Boka. Abin da ya kawo mu shine ka gani ce na dinga tara kuɗi da ₦5 da fucika da kwandala, na tara, na kici na kisha, na tara ku ₦5,000 boka, aka zo aka samu wasu ƴan iskan suka sace mun kuɗi, suka mun tik yanzu ₦5 ba bayan da ita boka wallahi. Shine muka ce bari mu zo ka dan taimaka mana, ko Allah zai sa wanda ya ɗauki kuɗin a mai kulle mai ciki, ko zai ji wahala ya fito.
To shikenan, naji saƙon. Da kun je gidan wanda ya ɗauki wannan kuɗin, za ku je ku ta mici ciki ya kulle. Ciki ci ya kulle. A tashi ya tafi.
To wannan babban sadakar.
Ba ma A'a.
Ko sai an ga kuɗin za mu kawo.
Sadaka shine wankan jego, za ku ci gaba da zuwa ana wankan jego. Wannan wankan jego da ba kwa cin wankan jego shine jari. Za ci ga za ɗora shi za ci gaba da yi. A tafi!
Boka, wani irin wankan jego?
Wankan jego. Kina tambaya da wankan jego, za mai da ke agwagwa fa. A tafi!
Gashi mu tafi, kar ki zama agu. Agwagwan ka ta ɗaukar.
Olala.
Ai barin gaya miki, na rantse da Allah yarinya nan yau ta shiga uku, ta lalace. Yau sai ta gane mai sata, sai ta gane mai illar sata, sai an kumbura mata ciki, na rantse da Allah. Ah, sata ya mata da sata ta jam. Yau ni na ga kaddara, ka ba mutum ci sha sira kuma dinga maka sata. Ai ko yau za ta gane ko afuwa babu wallahi.
Ai kin gani nan, shi yasa ma babu inda zani, ina nan sai na ga abin da ya tura ya.
Za ku ki gani, za ku ki gani wallahi in dai ni ce.
Duniya.
Yara sai sata, karamar yarinya mace haka za mata tana sata gidan mijin da kai.
Allah ya kyauta.
Mero, Mero, na shiga uku yau. Mero, menene? Me yasa meki? Cikin ne. Za ba za ki mutu ba, muna tare ba inda za ki.
Lafiya?
Muna tare ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa?
Menene?
Ne Mero, wallahi zafin ciwo da zaki sambatu ne. Sannu, sannu, sambatu da dillaliya.
Inna ilaihi raji'un.
Sannu, sannu, cikin ne.
Mero?
Ba zafin ciwo ba ne.
Me kika sha ne?
Hakan nan ta min daɗi. Tsaya, tsaya, tsaya in baki labari. Kin gan su nan? Dama ba na faɗa maki fakon su nake ba sai na sato su.
Wannan kina ganin ba su yi yawa ba kuwa?
Ke fa daɗi na da ke sha-sha-sha ce, ban san yaushe zaki waye ba wallahi. 5,000 ɗin ne suka yi yawa? Banda ke kin ki da hankali wallahi.
To amma kina ganin Umma ba za ta gane ke kika ibi kuɗin nan ba?
Kash, kin ji matsala ta da ke. Ke in ban da abinki sha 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 irin ki, ya za a ki ce Umma na za ta ce zan ɗauki wannan kuɗin? Ai tana duba ba ta gansu ba. Cewa za ta yi wannan matsiyaciyar yarinyar ce ta ɗauka. Ni kuma in je can ina cilin ɗina da kuɗin nan maki ta ƴan birni.
Gaskiya wannan 'yar baba dai ta zama 'yar bola wallahi.
Yar tsiya ki ce, Allah malama mu je, yau akwai cele ta ƴan birni ina faɗa mai.
Ni na ɗauka kuɗin. Ba tare na je na fake nan ta na ɗauka. Na tafi gurin ƙawa ta lantana. Yanzu haka kuɗin suna da cikin wannan makaranta na.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero, Mero, na shiga uku, ta mutu, la ilaha illallah. Mero, samo ruwa, samo ruwa dillali, ai sauri, sauri. Ki dabo ruwa a buta gari jiya nan. Mero.
Dangina, wayo dangina.
Malam Habu.
Na Malam Barau.
Ya kai da ka fito aiki ka zo ka zauna kai namijin tagumi kamar biri na kyanda.
Ba zo da rabu tagumi ba, Malam Barau.
Me yake faruwa?
Ka duba ka gonar nan tawa, ka duba tarin ciyawar da ke cikinta.
Ba kwana 3 na wuce kana feshi a nan ba?
To wallahi Malam Barau, na yi iya da zan yi.
To wani irin magani kake amfani da shi?
Ka gan shi ba, ji, kalli. Na fesa, na fesa, wallahi ba biyan buƙata. Na rasa yadda zan yi.
To wannan na 'yan kamanin mu ne tsani.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Kaga wannan kin set?
Na'am.
To shine maganin matsalarka. Zai ƙone ma ciyawa, zai kawo ma da ƙwari, za ka ga shuka ka lub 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 inda ka san a cana.
To mu gan shi. To alhamdulillah. Ta ce na samu maganin matsala ta.
Ka samu.
Yanzu sai shanu kenan.
Wacce saniya? Me kai ka zancen saniya?
To.
Ai tsakaninka da saniya sai dai a girbe ma ita ka ci.
To.
Amma ba maganar noma ba.
To ya abin yake?
Kamfanin UIG sun tanadi kayan noma.
Na'am.
Saniya huta, ƙato ya haƙuri. Idan ka hau kan inji, sai dai kawai ka ringa gyangyaɗi zu kana tafiya, komai yana kankama.
To, ai yanzu Malam Barau, abin da ya fi sauƙi mu je kawai kafa da kafa a kai ni wannan kamfanin.
Bari in ɗan yi ma feshin ragowar magani na tuku.
To shikenan.
Malam Habu, ka ga ciyawa? Wallahi nan gaba in ta hango ka sai ta kama iyo.
Allah zai
To ai ka rabu da matsalar ta.
To alhamdulillah.
Ka gani? Manaja! Manaja! Sabon kwastoma na kawo muku.
Muna muku maraba da zuwa UIG Agrochemical and Allied Products Limited.
Kamfanin cin mutuncin ciyawa da ƙwarin gona kenan.
To alhamdulillah. Shi ne wanda zan fara amfani da shi yanzu.
To mu shiga daga ciki.
Alhamdulillah. Yau dai na samu maganin matsalata.
Kamar yadda Malam Barau ya shaida mu, an fesa kuma gashi ciyawa ta ƙone. Kai, godiya ga Kinset. Ai daga nan ma kamfanin zan nufa kai tsaye.
Tabbas babu shakka kamfanin na UIG ya kawo muku manya-manya da ƙanana injinan huɗa, power tiller wato saniya huta. Haka zalika muna da injinan casar shinkafa da niƙas, injinan shuka wato planter. Kamfanin na UIG yana nan a lamba 15 Kankare Daula da Jami'ar Bayero kan titin zuwa Gwarzo a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Muna maraba da mai siyan ɗaiɗai ko kuma sari.
UIG Agrochemicals and Elite Product Limited na Alhaji Ubala Ismail Gaya. Muna nan a gida mai lamba 15 Kankare kan titin zuwa Gwarzo daura da Jami'ar Bayero a jihar Kano Daban tarayyar Najeriya. Haka zalika akwai ofishin mu a gida mai lamba 8 Unity Road duka ɗaya a cikin garin Kanon Dabo. Ga masu buƙatar kayayyakin mu a sauran jihohi ko ƙasashen da ke makwabtaka da mu, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08033120075 ko kuma 08096201749 ko 08139039966. UIG Agrochemicals and Elite Product Limited. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari, sai kun zo.
Ina manoma, ina kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato janareta, manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda dai tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum, musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki, kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauƙi. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i-nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauƙi wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi-Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi-Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, Water Pump 2 inches, 3 inches, Robin Water Pump 2 inches, 3 inches, Yamaha Water Pump, Knapsack Sprayer da planta iri daban-daban. Muna da injinan Eleva da dangoginsu, akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi-Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke a faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multi-Trade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road, kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano, tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 07046174420 ko kuma 07041199949. ADY Multitrade Enterprises muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo. You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, Muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sifiraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Yugen, wato Yunusa Gaya Investment, da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170, ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.